Ga takaitattun labaran Afirka, a Mali, 'yan ƙasar sun yi zanga-zanga a farfajiyar ginin cibiyar cinikayyar ƙasar a Bamako a ranar Alhamis domin neman a sako shugaban jam'iyyar adawar ƙasar Soumaila Cisse, wanda masu jihadi suka yi garkuwa da shi tun watanni 3 da suka gabata. A sansanin sojan Guleni da ke Abidjan a ƙasar Ivory Coast a ranar Alhamis, an yi bikin karrama sojoji 14 da suka mutu a sakamakon harin 'yan ta'adda a watan Yuni a Kafolo. A Botswana, hukumomi suna binciken dalilin mutuwar ɗaruruwan giwaye. Rahotanni sun nuna cewa babu alamun cewa masu sai da hauren giwaye ne suka yi sanadin mutuwar tasu, domin ba a taɓa haurensu ba. Bayan da Senegal ta rufe kan iyakokinta a watan Maris, mai zanen nan 'yar ƙasar Ghana Zora Opoku ta makale a Senegal. Mai zanen ta ce bayan samun labarin mutuwar George Floyd a Amurka, ta ga dacewar karrama shi da fafutukar Black Lives Matter a wani sabon zanen da ta laƙabawa suna Save.